Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraro, bari da ƙoƙon barata ina mai ƙara neman afuwa. Jikin na ne yake daɗi don allura na sha. Shi ya sa ma kuka ji ni jiya shiru. Ba kuma sanarwa. Fatan za ku yi min afuwa. Bayan haka, Fatima Usman da Tanna, na ga saƙon addu'o'inku kuma na gode matuƙa. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Busa a mutu, kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsananin fushi ya miƙe tsaye zumbur ya zare takobinsa. Ita ma sai ta miƙe zumbur ta riƙe mashinta suka fara kallon kallo. Har gaba ɗayan jikinsu na tsama saboda fushi. Domin a iya rayuwarsa ba a taɓa yi masa irin wannan wulaƙanci ba a matsayinsa na ɗan sarki. Kuma gawurtaccen jarumi. Husnaila ta dube shi a wulaƙance ta ce, "Na tsane ka kuma na tsani dukkan zuri'arka. Har abada ba zan taɓa son ka ba. Kuma ni da ɗan uwana Sarki Ishmar sai mun baje birninku. Mun ƙone dukiyoyinku, mun kama matayenku da 'ya'yanku sun zama bayinmu. Mazajenku kaf sai mun kashe su." Ko da jin wannan batu, sai Muraisu ya ji ya tsani Husnaila, kamar yadda ya ji ya tsani mutuwarsa. Duk wannan tsananin kyawu nata, sai ta zama kamar dodanniya a idanunsa. Har ya yunƙura zai afka mata su yi yaƙi. Sai ya tuna cewa ai sihiri ne a jikinta, wanda ya sa ba za ta taɓa son wani ɗa namiji ba, ba sai ta ci ta sha daga abubuwan da ke cikin wannan daji na Kirzufa na tsawon kwana 3. Ko da tuna wannan al'amari, sai jikin Muraisu ya yi sanyi, ya fasa afka Husnaila ya koma, ya zauna. Ko da ganin haka, sai ita ma ta koma inda take ta zauna. A sannan ne fa ƙishirwa ta ci gaba da addabar su. Babu shiri suka miƙe tsaye, suka kama yawo akan tsaunin, kowannensu na neman ruwa. Amma babu ko alamarsa. Duk sa'ad da suka leƙo ƙasan tsaunin, sai su ga waɗannan dabbobi suna nan suna kewaye tsaunin. Jira kawai suke su sauko su afka musu. Bisa dole suka haƙura. A lokacin da 'yan sa'o'i suka ƙara shuɗewa, sai magariba ta doso kai. Gari ya fara duhu. A sannan ne tsananin ƙishirwa ta sa suka baje ƙasa. Suka kama numfashi sama-sama kamar za su mutu. Sai da kowannensu ya fara suma. Kwatsam ba zato ba tsammani, sai hadari ya gangamo aka fara tsawa da walƙiya, gami da wata irin gagarumar iska mai ƙarfin gaske. Kafin a jima ruwan sama ya tsule kamar da bakin ƙwarya. A sannan ne Muraisu da Husnaila suka farfaɗo. Sai kowannensu ya gungame bakin suka kama shan ruwan. Har sai da suka ƙoshi, sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Sai dai babu inda za su fake wa wannan ruwan sama. Dole suka haƙura, ruwa ya ta dukansu har tsawon sa'a guda, sannan ruwan saman ya ɗauke ɗik. Muraisu da Husnaila suka miƙe tsaye, suka kallo juna, kowa ya kau da kai. A wannan lokaci rigar jikin Husnaila ta ɗame sakamakon ruwan saman da aka lafta. Hakan ne ya sa surar jikinta ta bayyana ƙarara a fili, tamkar tsirara take. Ko da Muraisu ya ganta cikin wannan hali, sai ya ruɗe ya ɗimauce, ya ji ya kamu da tsananin sha'awa, amma sai ya danne zuciyarsa ya juya mata baya. Lokacin da suka leƙo ƙasan tsaunin, sai suka cika da mamaki, domin babu dabbobin dajin a wajen ko guda ɗaya. Da yake suna jin yunwa matuƙa, sai suka sauko daga kan tsaunin. Suna saukowa sai suka tsaya cak. Muraisu ya juya mata baya, don baya son ya ci gaba da ganin tsiraicinta. Cikin fushi Husnaila ta buɗe baki ta ce, "Saboda me za ka rinƙa juya mini baya? Alhalin kai ne ka kawo ni wannan masifaffen daji. To ka sani cewa ni yanzu yunwa nake ji. Saboda haka sai ka je ka nemo mini abin da zan ci." Tana gama faɗin haka, sai ta zauna akan wani dutse. Cikin matuƙar harzuƙa Muraisu ya juya a fusace ya ce, "Yadda kike taƙama ke 'yar sarauta ce, ni ma haka nake. Ni da ke kowa tasa ta fishe shi a cikin wannan daji. Idan ma za ki iya, sai iya ƙoƙarin ki fita daga cikin dajin." Ko da gama faɗin haka, sai Muraisu ya juya ya tafi ya bar Husnaila a zaune, tana bin su da kallo, gami da harara da tsananin ƙiyayya. Sai ji kamar ta ruga kan shi ta tsire shi da mashin da ke hannunta. Muraisu ya ratsa zuwa cikin dajin da zufa domin neman abin da zai ci. Wata irin iska mai ƙarfin gaske ce ta fara bugawa. Bishiyoyi suka kama rangaji kamar za su kakkarye su faɗi ƙasa. Da yake dama an tafka ruwan sama, sai dajin gaba ɗaya ya ƙume da sanyi. Ga shi kuma magariba ta yi, duhu ya fara. Nan take Husnaila ta ji ta kamu da tsananin tsoro, kuma ga shi saura ƙiris Muraisu ya ɓace mata, domin ya yi nisa sosai daga inda take. Kawai sai ta miƙe zumbur ta rugo da gudu zuwa inda yake tana riƙe da mashinta, ta riske shi suka jera suna tafiya. Amma ko kallon juna ba su yi ba, kuma kowannensu fuskarsa a murtuke take. Haka dai suka wanzu suna tafiya a cikin wannan dajin, suna hange-hange da waige-waige, ko za su ga abin da za su iya ci ya magance musu yunwar da ke addabar su. Amma babu. Hatta bishiyoyin dajin babu mai fure a jikinta, bare a samu ɗan itaciyar da za a iya ci. Sai da Muraisu da Husnaila suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiya a dajin ba su ga ko da tsuntsu ba ko wata ƙaramar dabba wacce za su iya rafkewa su iya cin. A daidai wannan lokaci ne suka ji sun gaji liƙis, saboda haka sai suka tsaya suka zauna a ƙasa dukkan suna. Duk sa'ad da suka kalli juna Sai kowa ya rari ɗan uwansa su kau da kai. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka wata ƙatuwar jimina mai girman ban mamaki ta sauko daga sama ta dira a cikin waɗannan ciyayi ta kama kiwo abinta. Nan fa Hussaini da Muraisu suka dubi juna suka yi wa kansu inkiyar su tashi su afka jiminar domin su samu abin da za su. Lokaci guda suka miƙe tsaye a tare. Muraisu ya zare takobinsa, ita kuma Hussaini ta miƙar da mashinta suka dirfafi inda jiminar take. A wannan lokaci jiminar ta juya musu baya tana tonon ƙasa da bakinta. Ko da jiminar ta ji motsin tafiya a bayanta, sai ta ɗago da kanta ta tsaya cak kamar gunki. Sai suka tsaya cak. Amma da jiminar ta ci gaba da tonon ƙasa, sai su ma suka tsere da fafarta. Ba suka ga bata sake tsayawa ba, sai suka ruga da gudu zuwa kanta. Manufarsu ita ce su soke ta da makaman hannunsu. Ko da ya rage bai fi saura taku ɗaya jana tsakaninsu da jiminar ba, sai ta waigo cikin baƙin zafin nama ta make su da dogon wuyanta. Saboda ƙarfin makuwar, sai da sai sama da baya suka faɗo ƙasa a tare a matuƙar galabaice. Duk su biyun sai suka raina dukkanin jarumtakarsu, suka san cewa tabbas sun shiga dajin Kirzufa. Kafin su yunkura su miƙe tsaye, sai jiminar ta taso musu haika. Wanda nan ta iso gare su ta kai wa Sunaila ma wacce cafka da bakinta. Cikin baƙin zafin nama Muraisu ya kisgo Sunaila daga inda take. Bakin jiminar ya ciki ƙasa ya nice gaba ɗaya a cikinta. Wadda jiminar ta zare bakinta, sai ga rami ziriri mai tsawo da faɗi wanda zai iya binne jariri a cikinsa. Nan fa aka fara masifaffen artabu tsakanin jiminar da su Muraisu. Kan yanzu tana mai kai musu suka da tsinin bakinta, su kuma suna bige bakin da makaman hannunsu. Duk sa'ad da makaman nasu suka haɗu da bakin jiminar, sai ka ji ƙara kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu. Sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna wannan gumurzu, ya zama na cewa sun kasa taɓa jikin jiminar domin ta fi su zafin nama. Kuma gashi ko kaɗan ba ta gajiya. Su kuwa sai suka fara sarewa. Ana cikin haka ne jiminar ta shammaci Husainaila ta kai mata wawan suka a cinyarta. Duk da cewa Husainaila ta goce wa harin da dukkanin zafin namanta, amma sai da kaifin bakin jiminar ya yanke ta. Wani irin dogon yanka tamkar da takobi aka yanke ta. Take wajen ya dare, jini ya beshi. Husainaila ta kurma uban ihu ta silale ƙasa sumammiya. Ko da ganin abin da ya faru ga Husainaila, sai Muraisu ya fusata ya yi zumbur. Ya ɗauki mashin, Husainaila ya haɗa takobinsa ya ci gaba da yaƙar jiminar, ya rinƙa kai mata muggan harare da takobi da mashi cikin matuƙar fushi da zafin nama. Bisa dole jiminar ta rinƙa ja da baya, amma kuma wani lokacin sai ga ta taso mata dukkanin ƙarfinta, ita ma ta kusanto shi tana kora shi baya. Haka ta samu shi ma ta yanke shi da kaifin bakin nata har sau uku. Yankan farko a hannunsa na dama ne, na biyu a kafaɗarsa ta hagu, na uku kuma a gadon bayansa. Sai ga shi jini na zuba a jikinsa har jiri na ɗibarsa. Amma saboda yana da dakakkiyar zuciya ya ɗaɗalta maza, bai faɗi ƙasa ba, kuma bai fasa kai wa jiminar hari ba. Ana cikin haka sai jiminar ta sami nasarar buge takobi da mashin da ke hannayensa, sai faɗi ƙasa, kuma ta matse shi, ta hana shi ɗaukan makaman. Bisa dole Muraisu ya fara ja da baya. Gashi bayansa wani ƙaton dutse ne, idan har ta ƙure shi a jikin dutsen ba makawa sai ta hallaka shi, tunda ta cika hanya babu ta inda zai iya tserewa. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinsa kenan. Nan zuciyarsa ta karaya, domin ba shi da sauran wata dabara a zuciyarsa da zai iya kuɓutar da kansa. A daidai wannan lokaci ne Husainaila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, ta ga abin da ke shirin faruwa. Ko da ta yunƙura da nufin ta miƙe tsaye, sai dai ta kasa domin ƙafarta ta yi nauyi, tamkar an aza mata wata ƙaton dutse a kai. Kawai sai ta zuba ido tana jiran ta ga irin kisan gillar da jiminar za ta yi wa Muraisu, sannan ta jiyo kanta. Yayin da ya rage bai fi saura taku 5 ba kacal tsakanin jiminar da Muraisu, ta kai shi jikin dutsen da ke bayansu. Sai kawai ya fusata ainun, ya daka wawan tsalle sama zuwa kan jiminar, tamkar an harbo shi daga cikin baka. Sannan ne ya kama wuyan jiminar da hannayensa biyu, ya murɗe shi da dukkan ƙarfinsa. Take wuyan jiminar ya karye, ya bayar da sauti ƙararas. Take jiminar ta yanke jiki ta faɗi ƙasa tim, tamkar giwa ce ta faɗi, har sai da ƙasa ta yi girgiza, wata gagarumar ƙura ta tashi. A sannan ne Muraisu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Maimakon ya yi ƙoƙarin yi wa kansa magani a jikin raunukansa, sai tafi inda Husainaila ke kwance da jan jiki domin ya kasa miƙewa tsaye. Yana isa gare ta fito da garin magani a jikinsa, ya shafe raunin cinyar Husainaila. Take ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da jikin da ta ji, ta sake bajewa ƙasa sumammiya. Nan take hankalin Muraisu ya ɗugunzuma ainun, ya ji ya kamu da tsananin tsoro, domin a zatonsa Husainaila ta mutu. Cikin ruɗewa ya daure ya miƙe tsaye da ƙyar yana tamrare. Ya je ya ɗauko babban ruwan sha. Ya je ya ɗauko butar ruwan shansa ya buɗe ta, ya zazzage ruwan a kan Husainaila. Dama sa'ad da aka yi ruwan saman ne ya samu ya cika butar ruwan. Ai kuwa yana zuba mata ruwan sai ta farfaɗo, tana mai dogon ajiyar numfashi. Ko da ta buɗe idanu ta ga Muraisu a tsaye a kanta, sai ta daka masa tsawa ta ce, "Me yasa ka ceci rayuwata? Ka san cewa na tsane ka fiye da yadda na tsani mutuwata. Da dai a ce kai ne ka kuɓutar da rayuwata, gwara dabbobin dajin nan su yi kaca-kaca da sassan jikina su cinye." Ko da jin wannan batu, sai zuciyar Muraisu Ta kama tafarfasa. Ya ji kamar ya sa takobi ya sare kan Husainila saboda takaici. Amma da ya tuno da birnin Lairus, sai ya danne zuciyarsa ya miƙe tsaye. Ya je ya koma can gefe ɗaya, ya zauna ya shiga yi wa kansa magani. Har sai da ya tsaida dukkan jinin da ke zuba a jikinsa. Bayan ya dawo cikin hayyacinsa sosai, sai ya je ya samu turaren wuta, ya nemo ƙyastu ya kunna wuta, sannan ya zare wata wuƙa mai kaifi a jikinsa. Ya zauna ya feɗe naman jimina tsaf, ya daddatsa naman jikinta. Da ƙyar ya ɗauki cinyar jimina guda, ya soke ta a jikin ice mai gwafa, ya shiga gasawa. Da naman ya gasu sosai, sai kawai ya fara cin abinsa ko kallon Husainila bai ba. Da yake ita ma a cikin baƙar yunwar take, sai ta taho da jan ƙafa a zaune nan ta kasa miƙewa tsaye. Ta iso har gaban naman ta dinga yanka tana ci. Har dai su biyun suka ci suka ƙoshi, ba su kalli juna ba, kuma ɗayansu bai ce uffam ba. Duk wanda ka dubi fuskarsa sai ka ganta a matuƙar burtuke, tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ai kuwa suna gama cin wannan naman ne, hadari ya sake gangamowa, aka fara wata irin baƙar guguwa wacce ta firgita su, ta firgita dajin gaba ɗaya. Domin nan take bishiyoyi suka kama kakkaryewa suna zubewa ƙasa. Mai duwatsu ma waɗanda ba su cika girma ba suka kama mirginowa ƙasa da kansu. Ba shiri Muraisu ya miƙe tsaye ya cicciɓi Husainila, tamkar ya haɗa kuɗin ƙaramin yaro, ya ruga da gudu zuwa cikin dajin yana neman malafa. Su kansu dabbobin da ke cikin dajin sun firgice suna ta guje-guje, suna shiga cikin ramuka da manyan koguna don su tsira da rayuwarsu. Muraisu dai ba a son ransa ya ɗauki Husainila da hannunsa ba, sai don kishin ƙasarsa, saboda lallai nan gaba yana son ɗansa ya ceto rayuwar jama'arsa daga sharrin abokan gaba. Ita kuwa Husainila, ko da ta ga Muraisu ya ɗauke ta da hannayensa biyu, tana rungume a ƙirjinsa, sai zuciyarta ta yi baƙi ƙirin, ta kama zancen zuci tana mai cewa, saboda me babban maƙiyina zai taɓa jikina? Ai kuwa sai na yanke waɗannan hannayen nasa duka biyun wanda suka taɓa jikina. Muraisu na cikin wannan gudun ne ya hango wani kogon dutse, kawai sai ya durfafi kogon kai tsaye. Har ya kunna kai zai shiga ciki, sai ya dawo da baya ya tsaya cak. Ba wani abu ba ne ya sa ya dawo da bayan ba, face ganin tsananin duhu a cikin dajin, a cikin kogon. Kuma babu mamaki akwai wata muguwar dabba a cikin kogon a laɓe. Kawai sai Muraisu ya ajiye Husainila a ƙasa, sannan ya karyo wani icen bishiya, ya kunna, ya zura hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko duwatsun da ya ƙyastu da su a baya, ya shiga ƙoƙarin kunna wuta a jikin wannan ice da ya karyo. Da yake an yi ruwan sama a baya, ba da daɗewa ba, da ƙyar da siɗin goshi wutar ta kama. Sannan Muraisu ya zare takobinsa ya shiga cikin kogon, hannunsa guda na riƙe da ice mai wuta yana haska. Kogon ba shi da zurfi sosai, haka ma faɗi, kuma ko ƙwaro ɗaya bai gani ba a ciki. Bayan ya tabbatar da lafiyar kogon, sai ya fita ya ɗauko Husainila ya shigo da ita ciki. Sannan ya ajiye ta sake fita ya nemo waɗansu itatuwan, ya kunna wuta mai ƙwari domin su ji ɗumi. Faruwa hakan ke da wuya, sai ruwa ya sake kecewa kamar da bakin ƙwarya. A daidai wannan lokaci ne tsananin gajiya ta sa Muraisu ya fara gyangyaɗi. Yana cikin wannan hali ne Husainila ta farka. Husainila ta fike numfashinsa ta suri ɗaya daga cikin itatuwan da ya kunna wutar da sai ta maka mishi a muƙamuƙinsa. Take Muraisu ya baje a ƙasa sumamme har jini ya bulbulo ta cikin kunnensa. Ya zamana cewa ko numfashi ba ya iya yi, tamkar ya zama gawa. Ko da Husainila ta ga ta samu wannan nasara, sai ta cika da farin ciki. Kawai sai ta miƙe tsaye da ƙyar tana ɗingishi. Ta leƙa wajen kogon, tana kallon yadda ruwan sama ke kwarara. Ai kuwa bata jima ba a tsayen, sai ruwan saman ya ɗauke ɗif. Nan take ta fita ita ma ta je ta ɗebo waɗansu itatuwan ta zuba su akan Muraisu. Sai da tabbatar da cewa ta lulluɓe shi da itatuwan, sannan ta ɗebo itatuwa masu cin wuta ta zuba a kansu. Nan da nan kuwa wuta ta sake kama itatuwan da ke kansa. Dole sai Husainila ta juya ta fice daga cikin kogon, tana mai ƙyaƙyata masa dariyar mugunta cikin tsananin farin ciki, domin ta san cewa ta gama hallaka Muraisu, dole ne wuta ta babbake shi ya ƙone ƙurmus. Dama Husaina ta fita ne riƙe da ice mai cin wuta don haska hanya saboda duhun dare. Kawai sai ta ci gaba da tafiya ba tare da sanin inda ta dosa ba a cikin dajin Kirzifa. Ko da ta fara nisa a cikin dajin, tana jiyo gurnani da koke-koken dabbobi. Ko da fara nisa a cikin dajin, tana jiyo gurnani da koke-koken dabbobi. Kawai sai ta ji tsoro ya kama ta. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin ita a saninta ba ta taɓa sanin wani abu wai shi tsoro ba a rayuwarta. Amma tun da ta shigo dajin Kirzifa ta ji ta zama matsoraciya. Kwatsam sai ta hangi wani kogon dutse a gabanta. Don haka sai ta yanke hukuncin ta shiga cikin kogon ta ƙarasa kwana a ciki, tunda ba zai yiwu ta ci gaba da tafiya a cikin wannan daren ba. Burinta shine ta fita daga cikin dajin Kirzifa ta koma can birnin Mutera. Lokacin da Husaina ta iso bakin ƙofar wannan kogo, sai ta tsaya ta leƙa cikin kogon tana mai haska cikinsa da wutar icen, amma sai ta ga babu komai a ciki. Duk da haka sai ta kasa shiga ciki. Dalili kuwa shine ba ta iya hango ƙarshen kogon. Kogo ne mai zurfin gaske kuma mai lunguna da saƙo-saƙo. Nan take Husaina ta ji tsoro ya daɗa baibaye ta har zuciyarta ta kama buga da ƙarfi. Amma da ta tuna cewa babu abin da zai iya kwanciya face a cikin.
Babu inda za ta iya kwanciya face a cikin wannan kogo, sai kawai ta kunna kai ciki. Maimakon ta shiga can cikin kogon, sai ta zauna a baki-baki. Bisa sa'a sai ta ga tarin waɗansu kiraren wuta a gefe ɗaya. Al'amarin da ya sa ta yi zargi cewa lallai akwai wasu halittu a cikin kogon, ko kuma dai sun shigo sun fita. Nan da nan Husaina ta tara kiraren a gabanta, ta haɗa wuta, sannan ta kishingiɗa a gaban wutar tana jin ɗumi. Bayan kusan rabin sa'a bata ji motsin komai ba a cikin kogon. Naka sai ta saki jikinta ta daina jin tsoro. Abinka da gajeriya, nan da nan sai Husaina ta kama gyangyaɗi. Ai ko sai bacci ya sace ta bata sani ba. Faruwa hakan ke da wuya sai ga waɗansu irin zubga-zubgan birarruka suna fitowa daga cikin kogon dutsen. Haƙiƙa girman waɗannan birarruka ya wuce misali, domin komai jarumtakar mutum idan ya arba da su dole ne ya razana saboda kwarjininsu da muninsu. Adadin birarrukan ya kai 100, takun sawunsu ma kaɗai ya isa abin tsoro, domin yana haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Lokaci guda birarrukan suka kewaye Sunaila su duka, sai zuba mata idanu kawai, har sun yunƙura za su dasa wawa a kanta, sai suka jiyo gurnanin shugabansu. Gaba ɗayansu sai suka ja da baya, suka dare hanya ta samu a tsakiyarsu. Gurnanin da shugaban nasu ya yi ne ya sa Sunaila ta farka daga baccinta a firgice. Ko da ta buɗe idanunta, ta yi arba da waɗannan birarruka zagaye da ita, sai ta ƙwalla uban ihu cikin tsananin razana. A daidai wannan lokaci ne shugaban birarrukan ya ƙaraso gaban Husaina. Shugaban birarrukan ya ƙare Husaina kallo sama da ƙasa. Kawai sai ya sa hannu ya ɗauko Husaina da yatsansa biyu. Sauran birarrukan suka take masa baya suna ruri da gurnani, wanda ya cika dajin gaba ɗaya.